Labaran, wagga Litinin mai girma gwamna ya cika kwana 182 a matsayi na gwamna. Ni Azumi Wamakko ina cikin ɗaya daga mutanen da sun ka fara ƙorafi akan mai girma gwamna. To alhamdulillahi, mai girma gwamna maganar da ni ta yi amfani, domin duk abin da aka buƙata na a ji wannan magana tawa ya yi. Yan adawa sun yi amfani da wagga magana tawa domin su nuna min, su tura mai girma gwamna ya hasala da ni. Mai girma gwamna bai taɓa haɗuwa da ni ya nuna min ga huska tai cewa wannan magana da ni ta ɓata mai rai ba. Labaran, yan adawa ba haka sun kaso gare ni ba. Son sun ka yi wannan magana da ni su ɓata ni ga mai girma gwamna, su ɓata ni ga mai girma sanata. To na gode ma Allah da mai girma gwamna mai fahimta na, Dr. Alu Magatakarda mai fahimta na, sun fahimci wannan magana. Na yi ta a matsayina na jam'iyya, ina yar jam'iyyar APC, ban yi ta don cin zarafin kowa ba. Labaran, na yi ta dai kawai tsakanina da Allah, ba da wata manufa ba.
An ce malam ya zo, sallah ta zo, mamu ku daidaita sahu, a haɗa kafaɗa da kafaɗa, ko yanzu dai mu ne. Jama'a, sannu da ƙoƙari, muna fa ci gaba da ganin kira da saƙonninku, muna godiya da zumunci da nuna shauƙi ga shirinmu na Farawa da Iyawa, wanda ke kawo muku ayyuka da hidimomin gwamnan jihar Sokoto. Shirin Farawa da Iyawa shiri ne da Labaran Lumɗin da ke zaunawa yana tsarawa kowane sati na Allah, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Bashar Abubakar, General Manager na Alu TV International, da Umar Shehu Sokoto, wakilin gidan talabijin na RTV a gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto Network Center, da Nafi Usani, mai ɗaukar hoton kamara a ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ni kuma ni ne Ibrahim Abubakar Ladan da zai yi wa shirin zage. Wannan shiri shine kashi na 24, shi kuma zakaran gwajin dafi, gwamnan gwamnoni, gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, PhD FCNA, wannan Litinin ya cika kwanaki 182 a matsayin gwamnan jihar Sokoto. Ahmadu, sannu da fama. To kuna kallo da sauraronmu ne ta kafofin sadarwa na zamani na duniya, da Rima Radio Sokoto, da Rima Television wato RTV, da Rima FM, dukansu daga nan cikin farfajiyar tsakiyar birnin Sokoto.
Gwamnatin ta al'umma ce, babu bulayi. Ya kamata kai talaka yau ka san aikin da take yi. Kasance da sabon shirinmu Farawa da Iyawa. Ayyuka na alhairi birjide ga suna suna zazzagawa.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilmantarwa, Farawa da Iyawa. Mashiryin shirin Lumu ɗan ɗaya Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Wannan sati kam wakilinmu da ke kai da komowa gidan gwamnati, Kabiru Mai Damma wato ɗan wasa, ya rataye bindigar shi amma ta alƙalami, ya tarbi mazaje bayan sun dawo daga artabu. An ce garrison commander ne na rundunar dakarun Najeriya ta takwas da ke nan Sokoto, Alexander Amos Tawasun, ya kwashi sauran hafsoshin soja zuwa wurin gwamna, kuma daga zuwan shi ya sare wa gwamna ya ce, "Morning, sir." Ahmadu ya ce, "Alexander, ku zauna, me ake ciki?" Garrison commander, wanda ga alama zuciyar maza ta ɓaci, ya ce, "Your Excellency, shekaran jiya mun kai samame ga 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane a ƙanan hukumin Gwadabawa da Tangaza da Illela, kuma mun tara musu gajiya, har ga mutane 51 nan da suka yi garkuwa da su mun kwato su." Ya gode ma gwamna da gwamnatinsa, saboda yanzu kam ya ce lallai gwamna na kula da su, yana ba su haɗin kai da goyon baya. Cikin jawabinsa, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, gwamnan jihar Sokoto, ya ce wa jagoran dakarun sojan kada su damu, ai wannan farawa ce. Yana mai godiya ga mutanen Sokoto da sauran masu yi wa Najeriya fatan alheri game da addu'o'insu. An ce an ga fuskokin mutanen da aka kuɓutar cikin farin ciki da annashuwa bayan da gwamna ya ba da umarnin aje a duba lafiyarsu, sannan a ba su wasu kuɗaɗe da hukumar kayan abinci. An ce jawabin gwamna ya tsuma sojojin ƙwarai da gaske.
Ina son amfani da wannan dama a madadin gwamnatin jihar Sokoto da al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya. Muna matuƙar farin ciki da wannan nasara da kwamanda ya samu. Wannan ba abin mamaki ba ne. Lokacin da na karɓi takardar cewa an canza mishi wurin aiki, na samu matuƙar damuwa. Kwamanda na farko kenan. Amma lokacin da na shiga yanar gizo, ni gane kowa shi da irin ayyukan da ya yi, sai na gano muna hannun ƙwarai, kuma da yardar Ubangiji da shi da mutanen shi za su taimaka domin a ga cewa an yi magance wannan aikin ta'addanci da ke gudana. Wannan ba shi ne na farko da aka yi ba, yana ɗaya daga cikin nasarorin da ya samu tare da mutanen shi. Ina mai tabbatar ma da cewa duk abin da kamata gwamnatin jiha ta yi domin tabbatar da cewa an ba ku taimako na kayayyakin aiki da kuma abubuwan da za su taimaka muku ga aikinku, gwamnatin jiha za ta yi. A gefen waɗannan bayan Allah da aka samu daga hannun 'yan ta'adda, na ba da umarni ga kwamishinan lafiya ta tabbatar da cewa an ɗauke su daga yau an kai su asibitin ta dace domin a binciki lafiyarsu tare da zumar ɗaukan nauyinsu na duk wani abu da aka gani gare su wanda ya shahi lafiya. Haka kuma gwamnatin jiha ta amince da a fitar da kuɗi kimanin miliyan 5 da dubu 100 a ba kowane mutum ɗaya 100,000, a haɗa mishi da buhu 3 na abinci. Ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar jihar Sokoto su ci gaba da ba da labarai da kuma saƙonni ga dukkanin waɗanda ke aikin tsaro a faɗin wannan jiha domin gudanar da ayyukansu.
Tunda Allah ya baka, mun bi Allah, mun bi ka, ba mu aikin jahilci.
To har yanzu muna gidan gwamnati, inda gwamnan na jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya sake birge duniya lokacin da ya tara limaman masallatan Juma'a da na'ibansu da kuma mu'azzims, ya sa aka raba musu buhuhuwa abinci da kuɗi tsabarsu saboda a rage musu raɗaɗin cire tallafin man hetur da aka yi. Gwamnan dai kwamishinan harkokin addinin Musulunci ne Dr. Jabir Sani Maihula ya wakilce shi, kuma shi kan shi shugaban kwamitin ba da tallafin na jiha, His Excellency Ambassador Shehu Abubakar Wurno, yana wurin.
Wannan tallafi ne da mai girma gwamna ya yi umarni a baiwa limammai da na'ibansu da ladannai na cikin garin Sokoto har masallaci 87. A yau za mu baiwa kowane limami buhun masara guda 5 da naira 100,000. Za a baiwa kowane ladani buhun masara 2 da naira 50,000. Za a baiwa kowane na'ibin liman buhun masara 3 da kuma naira 50,000. Wannan wani aiki ne na rage raɗaɗi ga limammai da ladannai da na'ibai a alƙawalin mai girma gwamna na ciyar da lamuran addinin Musulunci gaba. An kula da ƙoƙari da limammai da ladannai da na'ibai suke yi wajen isar da kalmar Allah da kawo tsaro da addu'o'i da suke wa jihar Sokoto, kuma aka fara da su. In kuna tunawa, a baya an raba irin wannan tallafi a kowace local government, a kowace rumfa.
Kuma jama'a sun samu, wannan kuma na limammai ne. Manfa kawai shine a rage raɗaɗi ga limammai da ladannai da na'ibai. Gwamnati ta nuna musu ta kula da su, ta san halin da suke ciki, kuma tana jin daɗi, tana godiya ga lamuran da suke yi.
A jawabansu a madadin waɗanda suka amfana, Sheikh Abubakar Jibril da Sheikh Umar Mai Damma Shagari da Sheikh Yusuf Yahaya Alibawa sun bayyana abin da gwamna ya yi musu cewa abu ne da ba a taɓa yin shi ba.
Alu gwani iya dambe, wani yana babatu ya ce ya iya dambe. Alu da ka tattako ka bugi bakin dogo, sai ni ga ya duka ya shige cikin ɗan kallo, na ji ana masa ihu.
Na ce ku bar shi ya hore shi tun da shi yan Ba kai mare ni, gwamna ka kai dan.
Bari ya ba shi kai.
Bari mu danna zuwa Kasarawa a cikin babban ɗakin taro na gwamnatin jihar Sokoto, inda haɗaɗɗiyar ƙungiyar mata musulmi wato FOMWAN ta tara manya-manyan malamai da ƙusoshin gwamnati da sarakuna da kuma masana daga fannoni daban-daban lokacin wani babban taronta na ƙasa. Labarin da muka samu daga Kasarawar ya ce gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya jo taron da kanshi, sannan shi ma mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar da His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko suna wurin. Gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto da turanci ya yi jawabi, kuma daga cikin abin da ya ce har da yin kira ga 'yan ƙungiyar mata musulmi cewa muna son ku taimaka mana da addu'o'i a matsayinku na waɗanda suka san ƙabli da ba'adi na yadda ake fadanci wurin Ubangiji. Allah shi muna maganin muggan mutane da ke cuta ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Gwamna ya ce ku ba da goyon baya ga tsare-tsarenmu na tsaro, kuma alhamdulillah dakarun tsaro suna nuna gwaninta. Wannan duk addu'a ce, muna godiya. Shi ma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar ya ce yana alfahari da wannan taro, yayin da Farfesa Sadiya Umar Bello ta yi jawabin da ya ratsa zuciyar duk wanda ke wurin, tana mai cewa wannan taro ya tuna mata da Shehu Mujaddadi Dan Fodiyo da ita kanta uwar 'yan taru Nana Asma'u. Allah ya ƙara lulluɓe kaburburan su da rahama. An dai gabatar da ƙasidu ɗaiɗai har guda shidda a wajen wannan taro karo na 38 na ƙungiyar FOMWAN da za a iya cewa taron kam ya shiga kundin tarihin duniyar musulunci har abada.
Ba kalmar da ta yi daidai ga annabi du cikin harafai. Komai ka faɗa rage shi kai dan ya wuce nan ma'aikina.
Ba kalmar da ta yi daidai ga annabi duk cikin harafai. Komai ka faɗa rage shi kai dan ya wuce nan ma'aikina.
To ana kammala taron sai ita kuma First Lady kuma uwar marayun Sokoto, Her Excellency Fatima Ahmad Aliyu Sokoto, ta shirya wa mahalatta taron wata irin gagarumar liyafa ta alfarma. Wakilan Farawa da Iyawa sun ce wajen liyafar an ci kurayen kaji, sannan an fashe raguna, an ci burabisko, kana uwa uba an turkaki sabuwar hura 'yar Sokoto. Uwar gidan gwamna Fatima Ahmad Aliyu Sokoto ta ce mabakin nata a ci a sha. Wannan ai dole mai gidanta ya gode ma 'yan haɗaɗɗiyar ƙungiyar mata musulmi wato FOMWAN saboda ta kawo alheri da ƙara ɗaukaka karmar Allah cikin jiha ta yi.
Birnin Shehu sai ku taso mu riƙe. Mata shirin gaban san ku sake. Fatima na fahimci ƙaunar ku take. Matar Ahmed Aliyu nan za ku fake. Yau mata so amin da ke za su raka. Dan sun gane ashe ta bar ya ka daka. Hada zaurawa so amin da sun bi ki duka. Fati Ahmed Aliyu Allah ya taya. Hanyar ginan kaɗai za su tsaya. Kowa kauce ta gane ta taka kaya. In ga rago ga yawa ɗan akuya. In yaro na da babba daɗin tafiya. Ba su kisan shirin da ta canza zane. Tunda mata wallahi ke kaɗai sun ka sani. Sun daushar da karon ga sun ƙyale ni. Sun kauce gida.
Yanzu kam za mu tsallaka Cote d'Ivoire Inda mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir Dan Chadi ya bi sahun sauran manyan baƙi wajen wani taron ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Yamma da suka yi da Bankin Raya Ƙasashen Afirka a birnin Abidjan, Cote d'Ivoire. An ga mataimakin gwamna tsaye yana shaida ma taron cewa Allah ya albarkaci jihar Sokoto da makamashi da daskararrun ma'adanai, yana mai neman a zo a zuba jari. Haka kuma Idris Gobir ya yi magana game da ayyukan da suke son a yi a sashen lafiya, waɗanda suka hada da kafa kwalejin kimiyya ta kiwon lafiya da zuba kayan aiki a asibitin koyarwa ta Jami'ar Sokoto da sauransu. To, wani labarin da ya karaɗe gidajen yaɗa labarai shine wani taron gani gaku da mahukuntan hukumar kafafen yaɗa labarai ta jihar Sokoto ta yi da kafatanin ma'aikatan wurin. A lokacin dai, manajan darakta na hukumar, Labaran Lumbu Ɗunɗaye, ya ba da sanarwar raba takardun ƙarin girma, wato promotion, ga ma'aikata 48, kuma ma'aikatan sun ji daɗi sosai.
Muna son mu bullo da shirye-shirye da dama, amma dai saboda ƙarancin kuɗi ba za mu iya hakan gaba. Saboda haka muke kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto ya ba mu special intervention na kuɗin da za mu fara aikin nan gadan-gadan. Muna da ideas ƙwarai da gaske, kuma insha Allah za mu canza al'amura. Mun fara canzawa, za mu ci gaba da canza al'amura a wannan gidan bisa da izinin Allah. Saboda haka ina shaida muku cewa za a mai da hankali ga training and retraining na staff ɗinmu, mu ba ku horo yadda ya kamata. Muna jiran ta fashe. Idan ta fashe, idan Allah ya yarda, za mu tura ku a TV College Jos domin ku je ku yi training. Haka ma za mu tura ma'aikatan rediyo su kuma bancin talabijin sun je Jos, za mu tura su da izinin Allah a FRCM Staff Training School Lagos domin su je su ƙara ƙwarewa ga aikin nan. Sannan a nan cikin gida za mu rinka ba ku training yadda ya kamata daidai gwargwadonmu. Abubuwa sun yi faru a wannan gida waɗanda suke waton ba sa da daɗin ji, wanda yake amma ana iya cewa ƙaddara ce, ƙaddara kuma you can't avoid it. Duk da ta zo, idan Allah ya rubuta abu sai an yi shi. Abubuwa sun faru a wannan gida wanda wasu daga cikinmu sun yi shirme, sun yi irin abubuwan da bai dace ba. Da nake tsaye da ku a nan, abin da sa na tara waɗannan mutane, lokacin da aka yi appointing ɗina a matsayin MD, akwai wasu mutane a nan directly sun yi magana. Akwai irin su director protocol na Sarkin Yamma, Alhaji Ibrahim Bala Jega, akwai irin chairman na NUJ na Vision FM, akwai Alhaji Bello Jayi, ya yi min magana, sun yi magana ƙwarai da gaske cewa Labaran, ka zama MD a wannan gida, to mun san abubuwan da suka faru gare ku. Saboda haka don Allah muna roƙonka, in ka zo ka yi hankuri da duk abubuwan da suka faru. Shi yasa na kira su domin su zama shaida yau game da abubuwan da za mu yi. Waɗannan mutane sun yi magana, kuma na yarda da maganar su. Da na zo gidan nan, na ce cikin jawabi na farko, na ce mai faruwa ta faru, ko ba haka ba? Waɗanda muka iske a wannan gida, wasunsu da yawansu da cikinsu aka kuntata muna irin abubuwan da aka yi muna, ko ba haka ba? A yi muna posting, aka kai mu Isa, wasu aka tura su Goronyo, wasu aka tura su Shagari. Mu da kila ake ganin manya muke, aka jefa mu can bencin mai zaman banza na Ministry of Information and Reorientation. Sannan wasu mu an hana musu shigowa gidan nan, wasu daga cikin mu gaba ɗaya an kore su daga aiki. Saboda haka da na zo nan ni ce to duk waɗannan abubuwan da aka yi an riga an yi su, kuma sun riga sun faru. Sannan aka hana muna promotion gaba ɗaya. Ni kana ke magana nan ina cikin victims wanda aka hana mu promotion. Sai da suka ga ran nan cewa ina zuwa wurin aiki, ina rigan kowa wurin aiki a ministry, da aka kai ni can wurin zaman banza, suka dai ce amana ya yawa, sai aka ce Allah ya min promotion guda, dama biyu a gare ni, da kyar guda ya hito. To dukkanin waɗannan abubuwan da aka yi mana, da na zo gidan da muka zo nan gaba ɗaya ga mu leadership na wannan gida, muka ce to abubuwan ga sun riga sun faru, mu da an kawa Mu ji daɗi ba. To an ce idan aka yi ma abu ka ji daɗi ba, a matsayinka na musulmi akwai hadisin da kamata ka yi amfani da shi, ko ba haka ba? Hadisi na 13, ina malamai, la yu'minu ahadukum.
Bismillah, malam.
Alhamdulillah. Haka aka ce abinda baka so ga kanka, abinda baka so ga kanka, kada ka so wani da shi. Abinda kake so da kanka, ka so dan uwanka da shi. To muka ce mun yi amfani da wannan hadisi domin a zauna lafiya. Maganar wani siyasa, maganar wani hasada, maganar duk Allah mu aje ta gefe guda, ku zo mu aiki tare da ku. To alhamdulillahi, waɗansu da dama daga cikinku sun tsaya mai aiki na tsakani da Allah, sun ma himu commitment waɗanda ake sa ran ma mu ji daɗin da su. To ka gani, wanda bai taɓa ka ba, kada ka taɓa shi, in ka taɓa shi ka yi zalunci.
Ka tsaya shatan waƙa mu gaya maka waye Dundaye. Shi kenan yan amashi, ban gaya mini waye Dundaye. Farko ya san kyamara, Labaran Lumu ka san kai waye. A rubuta rikon kuma babu kamar Lumu Dundaye. A ɗauko labaru kuma babu kamar Lumu Dundaye. A zano ma jangul kuma babu kamar Lumu Dundaye. A karanto labarai kuma babu kamar Lumu Dundaye. NTA an shaida duka babu kamar Lumu Dundaye. RTV sun shaida duka babu kamar Lumu Dundaye. Labaran Lumu Dundaye.
Daga cikin manyan baki a wurin akwai Darakta Protocol na Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Ibrahim Balajega, da shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Sokoto, Dalhatu Abdullahi Safiyal Magori, da shugaban ƙungiyar 'yan jarida na Vision FM, Ibrahim Salihu Isa, da General Manager na Vision FM, Muhammad Nasir Sokoto, da General Manager na Caliphate FM, Buhari Abubakar, da Bashar Umar, wakilin General Manager na Garkuwa FM, da Tukur Ibrahim Gado, wakilin General Manager na Royal FM, da tsohon General Manager NTA Birnin Kebbi, Abubakar Faru, da MD na kamfanin Dan Wasa Movies Sokoto, Kabiru Mai Damma, da kuma shugaban ƙungiyar Auren Sunna, Malam Aliyu Kofar Rini. Gwanayen magana sun ce mutum duk ɗan tara ne, da wuya ya cika 10. Watakila za ku tuna da wata 'yar gani kashe ne APC, Azumi Wamakko, wadda ita ce mutum ta farko da ta fara buɗe wuta kan abin da ta gani kamar gwamnati na tafiyar hawainiya wajen maida 'yan APC kan kujerunsu bayan da wancan lokaci aka yi musu korar kare. To sai dai a wannan zantawar da suka yi da Labaran Lumu Ɗunɗaye, Azumi ta ce Ahmadu mota ce, jiranki ba shiririta ba.
Kana mini wagga tambaya, ku 'yan Farawa da Iyawa, ku da ka tallata abin da gwamnati ta yi, amma tun da ka tambaye ni, bari in faɗa maka. Mai girma gwamna ya samu yi training ɗin mata 100, Ministry for Local Government, wanda mun ka zamna shekara 8 ba mu aikin komi, amma lokacin shigo mai girma gwamna mun ka yaye yara 100, mun ka sallame su da kayan aiki. Sannan kuma almajirai yana ba su dubu su goma goma, limammai har da abin da ba a saba yi ba na na'ibai, yanzu mai girma gwamna ya kirkiro yana ba, saboda kar na'ibai su kama zuwa ko ina maula, suna nan zaman ne su masallaci suna ba su ne mana addu'o'i. Saboda haka yan adawa, kun tabbatar da Ahmed Aliyu ya zama ɗa. Abin nan da kuka zato ba shi na ba. Ahmed ya zama ɗa, ya yi ayyuka, kuma kun gani. In ba ku ji, in ba ku gani ba, ai kun jiya. Sannan kuna ma gani, ko bakunci ka toyi Sokoto, wallahi ka tabbatar da Sokoto ta canza, Sokoto ta samu, kuma Ahmed Aliyu ya zama ɗa. Mu 'yan jam'iyyar APC muna alfahari da mai girma gwamna, saboda ya hishe mu kunyar da an ka ce ko mun bi shi sai mun ji kunya. To alhamdulillah, mai girma gwamna ya hishe mu kunya, kuma wata 19 ga wata za ka ga albashinka, ko wuken na sai ka ganai, saɓanin sai mun kwana 43 sannan a bamu albashi. Yan adawa sun sani, babu sani ba, kowa ya san wagga yanzu gwamnati ta canza, an canza, gwamnati ta canza. In kana so a faɗi, in baka so a faɗi, kai ka tabbatar da gwamnati Ahmed Aliyu ta zama gaskiya. Yan adawa, in kuna tahowa mu te tare da ku, ku taho, kun tabbatar da babu gwamna Ahmed Aliyu ya yi irin gwamnatin ku.
To jama'a, abinda za mu iya kawo muku kenan daga ciki da waje na fadar gwamnatin jihar Sokoto. Sai a tare mu mako mai zuwa, muna nan zuwa da ƙarfinmu da izinin Allah. Kafin nan, a madadin wanda ke zaunawa yana tsara wannan shiri kowane sati na Allah, Labaran Lumu Ɗunɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto, Muna jinjina ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Umar Shehu Sokoto, wakilin gidan talabijin na RTV a gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashin ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Sokoto Network Center, da Nafi Usani, mai ɗaukar hoton kamara a ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.
Godiya muka yi sufa gwamna, mu mun san ka. Ci gaban jiha shine manufar waga gwamnatinka. Mun gani kasa Dr. Ahmed Aliyu da zuwanka. Dan sarki yamman Sokoto, lamarin ka san ba gaggawa.